Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma muna ɗauke da littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi'u Yahaya. Tuƙi yake kuma cikin tattausan muryar shi mai cike da kamala ya ci gaba da faɗin: "Ki ɗan ƙara haƙuri kaɗan, na kusa, minti kaɗan ya rage ki ga masoyinki na dab da ke. Nima na yi kewarki sosai, Habibti." Yayi maganar cike da kulawa, fuskarsa ɗauke da kyakkyawan murmushi. Kai da ka gan shi ka san wacce yake wayar da ita tana da babban matsayi a wurinsa. Matarsa ce Hairat, a bar ƙaunarsa, wacce bai haɗa ƙaunarta da yake da kowa. Watanni 10 da suka gabata suka yi aure kuma suke zaune a nan Kaduna cike da ƙaunar juna tare da ahalinsa. Yanzu haka Hairat tsohon ciki gare ta, haihuwa yau ko gobe, wanda hakan yana daga dalilin da ya saka ya kai dare wurin dawowa daga wurin aikinsa can Abuja da yayi. Ya tsaya siyayya kayan jarirai kamar yadda ya saba, baya gajiya. Bayan ya shigo Kaduna, wanda hakan shine ya jawo masa kaiwa dare. Shine yanzu suke waya yake tabbatar mata da ya shigo Kaduna kuma yana dab da ƙarasawa gare ta. Bai faɗa mata abin da ya tsayar da shi ba saboda ba zata yake so ya yi mata. Ya kuma gyara riƙon da ya yi masu tiyarin, yana sauraron yadda muryar Hairat ya cika motar da yake wayar a speaker take, tana zubo masa shagwabarta da take rikirkita gaba ɗaya duniyar Mahmud. Tana faɗa masa yadda ta yi kewarsa tsawon watanni 2 da ba sa tare, ta kuma ci gaba da faɗin ta ƙosa ta ke kyakkyawar fuskar shi, ta kasa koda cin abinci har sai ya iso lafiya. Shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin ci gaba da rarrashin abar ƙaunarsa. "Maza ka shirya, ga motar can ta iso." Saurayin da ba zai haure kimanin shekaru 20 zuwa da ɗaya ba mai suna Yar ya faɗi haka ga ɗaya matashin saurayin da ba zai haura shekaru 18 ba, bayan ya saka mask mai hoton damisa ya toshe fuskarsa, yana gyara dalleliyar torchlight da ke hannunsa. Jin bai amsa masa ba, ya dakata da yunkurin tafiya da ya fara tare da juyowa ya buɗe matashin saurayin ya ɗan ja tsaki, ganin yadda gaba ɗaya jikin saurayin yake rawa, da alama bai saba abin da suke shirin yi ba, ko a ce bai ma taɓa ba gaba ɗaya. Kai wannan ma shine karo na farko da aka fito da shi tun shigarsa sarƙar gangster, ƙungiyar da ta shahara da aka kuma santa a duniyar ta'addanci da rashin imani da tausayi da sace-sace. Su kansu ƙungiyoyin daba na Kaduna da ma duka ƙasar jikinsu kakkarwa yake idan suka ji sunan sarƙar gangster ko kuma suka yi clash da memba na ƙungiyar, especially ma Yar da ya kasance bakar kura, ko na ce kuliya manta sabo. Samiyar ba shi da imani ko kaɗan, zai iya aikata abun uban komai. Shi kanshi bai san adadin mutanen da ya kashe ya kuma raunata ba a waɗannan 'yan shekaru nasa da ba za su gaza 20 zuwa da ɗaya ba. "Kai dalla Zank, ba na son shashanci, menene hakan kake yi wani kyarmar jiki? Ka san ba za ka iya ba ka fara? Ai ba'a ma kake yaro, ai tun da ka riga ka shigo ƙungiyar sarƙar gangsta, bayan ka yi signing ka ji ka gani za ka ba da rayuwarka akan ƙungiyar, bayan ka gama karanta duk wasu ƙa'idoji da tsare-tsare da kuma dokoki na sarƙar gangsta, ai tun daga wannan lokaci imani da tausayi tare da tsoro ya kamata duk ka yi bai-bai da su, ka gane ko?" Yayi maganar yana waro masa ƙananan jajayen idanuwansa. Ɗan dakatawa da maganar yayi kamar ba shi ne ke murmushi ba, lokaci guda ya ɗaure fuska tare da daƙumo hannun Arzank da bayan shigarsa ƙungiyar sarƙar gangsta sunansa ya tashi daga Arzank ya koma Zank. Ya gyara masa riƙon da ya yi ma ƙaramar kaifaffar wuƙar da ke hannunsa. "Kaga wannan, da ita zaka yi masa barazana, zaka saita ta saitin wuyansa, ka gane aiko?" Yar ya tambaya yana duban shi. Jinjina kai Zank yayi alamar e, ba kuma tare da ya iya furta komai ba har lokacin kuma jikinsa bai daina rawa ba. "Good boy, oya mu je, gashi can yana ƙarasowa." Yar yayi magana tare da jan hannun Zank, bayan Zank ɗin shi ma irin nasa mai hoton damisa, da alama yana daga cikin tamfarin ƙungiyarsu. Da gudu suka ƙarasa tare da tare motar suka sha gabanta. Yar ya ƙarasa wurin motar tare da ƙwanƙwasa gilas na motar. Mahmud da tsananin mamaki ya kusan kashe shi don ya fahimci zancen, wato dai they are criminal thief da yake jin labari. Ba tare da gardama ba ya sauke gilas ɗin, aikuwa take Yar ya dallare masa fuska da wannan torchlight mai tsananin haske. A bazata hakan ta kasance ga Mahmud, wannan dalilin da ya sa cikin sauri ya kai hannu yana kare fuskarsa tare da runtse ido saboda tsananin hasken torchlight ɗin ya so ya mai illa. Da wannan damar Yar ya yi amfani wurin damƙo Mahmud bayan ya buɗe motar ya yo waje da shi. Zubewa Mahmud ya yi akan gwiwoyinsa, har kuma lokacin idanunsa ba su dawo daidai ba. Dishi-dishi ma yake ganin mutane biyun da ke kansa. Zang ne ya karasa tare da saita wukar hannunsa saitin wuyan Mahmud, yayin da shi kuma Yar ya yi amfani da wannan damar ta hanyar fara binciken motar yana ɗaukar duk wasu ababe masu daraja. Mahmud bai yi wani yunƙuri don hana shi ba har sai da ya ga ya ɗauki wani abu da yake mallakin Hairat ɗinsa ne wanda ba zai so ya rabu da shi ba, yana ƙoƙarin sakawa aljihu. Mahmud bai san lokacin da ya tashi ya yi wani kukan kura ba, ya ƙarasa tare da damƙar Yar ya fara kicikicin ƙwatar zoben da Yar yake yunƙurin sakawa aljihu. Shi kuma Yar ya ƙi bashi dama, nan suka fara kokawa. Zang da gaba ɗaya jikin shi babu inda baya rawa ya ƙarasa tare da yunƙurin kamo Mahmud. Aiko Mahmud ya buga masa wani azababban naushi a baki. Wani irin baya Zang yayi yana ƙoƙarin zubewa a ƙasa, amma da yake ya shafa wurin da hannunsa ya matuƙar gaɗuwa ganin jini ya zuba. Nan da nan wata iriyar zuciya ta taso masa gadan-gadan, ya miƙe ya taka yana ƙarasawa wurin ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ƙarasa wurin Mahmud da ya yi nasarar amsar zoben a hannun Yar bayan ya kwantar da shi, shi kuma yana ƙoƙarin miƙewa. A daidai lokacin kuma Zang ya ƙaraso gadan-gadan, ɗaga wuƙar da ke hannunsa bai sauke ko ina ba sai tsakiyar kan Mahmud da yake yunƙurin juyowa sakamakon ƙwala masa kira da Hairat da komai yake faruwa a idanunta tamkar wurin a dalilin bidiyo call da suka koma suna yi a lokacin da Mahmud ya fito daga motar. Bai kashe wayar ba, a idanunta komai ya faru. Wayar ta faɗa a ƙasa lokacin da Mahmud suke kokawa da Yar. Wannan ne ya bawa Hairat daman ganin abin da Zang yake ƙoƙarin yi, shine kuma ihun da ta yi tare da ƙwala kiran sunan Mahmud a daidai lokacin da yake yunƙurin juyowa, kuma Zang ya ɗaga masa wannan wuƙar a tsakiyar kansa. Wani irin tartsatsin jini da ya yi tare da fallatsa ya wanke fuskar Zang da ke rufe da mask, ya kuma shafa sikirin na wayar. A daidai lokacin kuma Hairat ta yanka wani gigitaccen ihu tare da zubewa sumammiya. Wani irin aman jini Mahmud ya fara, idanunsa suna ƙoƙarin rufewa, ya kai hannu ya kama wurin da har lokacin jini bai daina zuba kamar an buɗe famfo ba. Ɗayan kuma ya kai ya damƙo mask da ke fuskar Zang ya cizge fuskar Zang ta bayyana. Ganin haka a Zang da ya yi suman tsaye, jikinsa ya yi wani irin shock da har wukar da ke hannunsa ta faɗi. Ya ja baya ganin Mahmud yana ƙoƙarin faɗawa jikinsa, da sauri ya kuma ɗaukar wukar, bai jira komai ba ya kuma daɓa masa a ciki, ya ƙara ya kuma ƙarawa zuwa lokacin gaba ɗaya fuskarsa ta jiƙe sharkaf da jinin Mahmud. Sakin Mahmud ya yi ya faɗi ƙasa yana wani irin gurnani da numfarfashi na fitar rai. Ganin haka Zang babu tausayi ya saka takalmin ƙafarsa ya take saitin wuyan Mahmud domin ya ƙarasa. Ganin dai da alama ya mutu, amma Zang kamar ma baya hayyacinsa don ya ƙi barin abin da yake yi, ya sa Yar da yake dafe da cikinsa da Mahmud ya nausa ya ƙarasa tare da kamo Zang yana faɗin, "Ya riga ya mutu, mu tafi Zang, akwai hatsari ci gaba da tsayuwar mu a nan, kwalawa za su iya zuwa a kowane lokaci." Zang ya ja wata doguwar ajiyar zuciya yana faɗin, "Ya mutu." Da ƙarfi ya saki wata firgitacciyar dariya lokacin da ya tabbatar ya mutu. "Ya mutu kamar yadda ya fitar min da jini, gashi ya mutu," ya faɗa yana kawar da dogon gashin kansa da ya sauko ya rufe masa fuska tare da katse jinin da ke fuskarsa da hannu, yana wage jajayen haƙoransa da jini ya ɓata, yana wata iriyar firgitacciyar dariya ya sa kafa ya take sikirin na wayar Mahmud ɗin, yawa wayar ratsa-ratsa. A taƙaice ba su bar wurin ba har sai da suka kwashe komai mai daraja da ke tare da Mahmud, hatta wannan zoben da ya yi silar komai ba su bari ba, sai da suka gama duk abin da za su yi sannan suka bar wurin. Bayan sun ajiye wani abu mai kamar hatimi mai tambarin ƙungiyar sarƙar gangsta, wannan kuma keɓantacciyar ɗabi'ar sarƙar gangsta ne, muddin za su aikata abin laifi to fa sai sun bar wannan alamar da take tabbatar da su ne suka aikata wannan laifi. Sai dai fa duk da hakan babu abin da hukuma take iya musu. Wai shin to suna da ɗaurin gindi daga jami'an ne shi yasa suke abin da suke so, ko kuwa jami'an ne ba sa iya aikin su? To menene za a ce ya hana su tsoro ko kuma rashin kayan aiki? A nan suka bar gawar Mahmud a yashe. Bayan sun gama ɗaukar kaya masu daraja da ke tare da shi suka hau baburan ɗinsu suka tafi. Wannan kenan saumin taɓi ko na ce mafari daga cikin labarin Ba Tabbas. To fa kun ji salon da Nana Kedi ta zo a wannan tafiyar. Fatan za ku ba ta haɗin kai domin jin da me labarin yake tafi. Daga jin farko dai kun san akwai rikita-rikita, akwai cakwakiya, akwai son zuciya da kuma masu neman duniya, ga rashin imani, tausayi, ha'inci, cin amana tare da zazzafar soyayya duka a wannan labari na Ba Tabbas. Wai shin menene Ba Tabbas? Su waye sarƙar gangsta? Wane ne shugaban su? Wai shin wani hali Hairat za ta shiga ne bayan mutuwar Mahmud gata da tsohon ciki? Shin hukumomin tsaro za su yi bincike domin gano gaskiya a kuma bima Mahmud haƙƙinsa? Wane ne Arzank? Zank kenan. Me yasa lokacin da jini ya zuba a jikin Zank ya fusata har ya kai sa ga kashe Mahmud? Menene dalilinsa? Wane ne Yar? Me yasa Zank ya zaɓi ba da rayuwarsa ta hanyar shiga ƙungiyar sarƙar gangsta? Duka amsoshinku suna nan a tare cikin wannan littafi Ba Tabbas. Sauri sauri take dan abin da take yi domin ta kusa makara, bai wuce mintuna 10 ba ya rage ba jirgin da za ta hau zuwa Lagos ya tashi, shi yasa take duk abin da take yi da hanzari. A gefe guda na zuciyarta da ke wani irin tsinkewa.
Ta rasa dalili, sai dai koma menene ba ta tunanin akwai abin da zai dakatar da ita daga wannan tafiya da za ta yi zuwa Lagos domin halartar bikin ƙawarta tun ta yarinta, wato Sajma. Motsin da ta ji ta bayanta ne ya sa ta ɗan juyo kaɗan. Firgita ta yi ganin sa tsaye ya harɗe hannu a ƙirjinsa yana dubanta. Baya ta ɗan yi tana sauke ajiyar zuciya, ba kuma tare da ta ce komai ba. Ta ɗan dakata daga ƙoƙarin saka abu a akwati da take yi jin ya kira sunanta. Ba kiran ne ya saka ta dakatawa ba, sai jin yanayin yadda ya kira sunan nata ta ɗan daure tare da amsawa ba tare da ta juyo masa baya ta yi masa, tana ci gaba da saka abubuwa cikin madaidaicin akwatinta. Allah ya yi ma Mahmud mijin Hairat rasuwa. Wani irin buguwa ƙirjin Faɗuwa ya yi da ƙarfi, sanadin da ya sa sai da ta kai hannu ta dafe saitin zuciyarta. Ta ɗan yi shiru kamar ba za ta ce komai ba, sai dai ta daure ta ce, "Ayya, Allah ya yi masa rahama." Haka kawai ta faɗa tana ci gaba da abin da take yi. Ba ta so a jazancen da yawa duk da mutuwar ta shige ta, amma bata damu da ya yi mata ƙarin bayani ba, saboda a ganin ta yanzu ba lokacin hakan ba ne. "Yanzu zan tafi can, zan rage miki hanya ne," ya kuma faɗa, still yana tsaye daga inda yake daga bakin ƙofar, hannayensa harɗe a ƙirji. Wannan karan juyowa ta yi tana dubansa, sannan ta amsa masa da faɗin, "A'a, ka tafi kawai, Allah ya ji kansa, zan yi ma Hairat ɗin waya na yi mata ta'aziyya," ta faɗa. Ganin ya buɗe baki zai kuma magana, ta yi saurin riga shi da faɗin, "Please Arman, yanzu ba lokacin jan magana ba ne, ba da lokaci a yanzu. Na ce Allah ya ji kansa, ba shi kenan ba, ko akwai wani abin?" Ta tambaya cike da ƙosawa, ganin yana so ya kawo mata wani zance daban. Ita kam a halin yanzu ba ta tunanin wannan rasuwa da aka yi zai hana ta abin da ta yi niyya. Bikin da ta daɗe tana zumuɗi a kansa, sai da ranar ta zo dab kuma ya ce zai zo mata da wani zance. Karasa shiga bedroom ɗin Arman ya yi, sannan ya samu gefen gado ya zauna, idanunsa a kanta. Ita kuwa ta haɗe girar ƙasa da ta sama don ta rantse sai dai a yi abin da za a yi, ba za ta fasa zuwa wannan biki ba. To a kan me? Bikin Sajma guda, ƙawarta tun ta yarinta, da daɗi ba daɗi kuma ƙawarta, domin ita Sajma ɗin diyar yayar baban Faɗuwa ɗin ce. Faɗuwa, yanzu ya za a yi kenan? Muhammadu ne ya rasu, ko na ce aka kashe sa. Yanzu haka Haira tana asibiti cikin wani hali, ga kuma yadda lamarin ya kasance, me kike ganin zai faru? Kamar yaya, me zai faru? Arman, ka ce Muhammadu mijin ƙanwarka ya rasu, na ce Allah ya yi masa rahama, menene kuma ya rage? Lokaci yana ƙure min fa, ka riga ka san menene a gabana fa. Faɗuwa ta yi saurin katse shi, ta faɗi hakan tana kuma ɗaure fuska. Tsuru yayi yana duban ta cike da nazari kafin ya sama zarafin cewa wani abu. Da hanzari ta ci gaba da shirya kayanta da take yi a cikin akwati, tana yi tana duba waya, bata kuma bi ta kan shi ba. "Arman, zan tafi ba," ta faɗa a lokacin da take ƙoƙarin yafa mayafi a kanta, gefenta kuma akwatinta da ta saka kayanta, abubuwan buƙatar ta ne. "Zuwa ina ne kenan? Asibiti zaki tafi ko kuwa gidan rasuwa?" Ya jefo mata tambayar a bazata zuwa gare ta. Ta juyo tana duban shi a kaikaice kamar ba za ta ce wani abu ba. Ta daure ta ce, "Ka san dai ban san ina ne asibitin da aka kwantar da ita ba, sannan ina ne ake karɓar gaisuwar ba. Ai ina ga ba yanzu ya kamata ki je asibitin ba, ki fara zuwa gidan da ake karɓar gaisuwar tukunna, daga baya sai ki je asibitin. Bari na turo miki address na gidan," ya faɗa yana miƙewa. Ya ci gaba da faɗin, "Sannan bai kamata ki je da wannan mayafin ba, ki saka hijab please. Ni ma yanzu zan shirya na tafi a kai shi da ni," yayi maganar yana nufar ƙofa, yayin da Faɗuwa ta bi shi da kallo tana ciza labbanta a ƙasa. Tunanin son zuciya irin na Arman take yi a wannan gaba, wato ita ko oho da inda za ta je ba bai damu ba. Abin da ya fi damuwa da shi a nan shine kawai akan abin da ya shafi danginsa. Ita nata dangin ko oho. Fi sabilillahi, banda tsabar son kai irin nashi, ina aka taɓa irin haka? Ita da jirgin ta ya kusa tashi yake mata ta wani magana zuwa gidan rasuwa. Ta ɗan ja ƙofa tana ciro wayarta da ta yi ƙara, ta duba adres ɗin ya turo mata. Taɓe baki ta yi tare da lalubo lambobinsa guda biyu da take da su take a wurin, ta saka su a cikin blacklist, tana raya idan ta sauka a Lagos ɗin, in ya so ta kira Hairat ta yi mata ta'aziyya, dan a halin yanzu ba ta tunanin ko da momace, wato mahaifiyarta, ko da ita ce ta rasu, ba ta tunanin dalilin ya kai ya hana ta zuwa wannan biki, duba da yadda ta ci buri a kan shi. Komawa ta yi ta zauna gefen gadonta, ranta duk a jagule, sai dai ta rantse ko menene zai faru sai dai ya faru bayan ta dawo bikin auren kenan, amma a halin yanzu babu wani gidan rasuwa da za ta tafi. Allah ya ji kan mamaci. Faɗuwa kenan, akwai taurin kai da kafiya. Ci gaba da zamanta ta yi duk da lokacin yana kuma ƙure mata, amma haka ta haƙura har sai da ta ji fitar motar Arman daga gida, sannan ita ma ta saka kai ta fita. Direba ya kai ta har airport. Ba ɗau dogon lokaci ba jirgin su ya ɗaga zuwa Lagos. Wannan kenan ɓangaren Arman da Faɗuwa. Dogo ne irin dogon nan da tsayinsa ya yi masa kyau, fari ne ba sosai ba, yana da baƙin alamar tawada da ake kira da taban sallah a goshinsa. Kamalalliyar fuskarsa da a koda yaushe take cike da haiba, kamala da kuma kwarjini na musamman, sannan tana zagaye ne da saje baƙi.
Da ya yi matuƙar dacewa da fuskar nashi, ga kuma dogon madaidaicin baƙin gashin gemu da ya kwanta a ƙasa a fuskarsa nasa gwanin burgewa. Tsaf ya kammala shirinsa cikin wata farar ƙaramar jallabiya, riga ce da malamai na addini suka fi sakawa. Sannan ya ɗaura bisht a kai, sannan ya saka haramai da yake launin ja da ɗigon baƙi da fari ya saka a kansa. Ya ɗaura eagle a saman haramain ɗin, ya fito cikakken shehinsa. Kallo guda zaka masa da shigar da ke jikinsa ka tabbatar da kamala da nutsuwar da ke tattare da shi. Sheikh Anwar Abuddin Muhammad Adnan kenan, sanannen matashin shehi na addini da aka san shi kuma ake damawa da shi a ɓangare na addini, domin kaf Najeriya an san da zamansa. Duba da irin gudunmawar da yake bayarwa a ɓangaren addini, ya yi suna sosai kuma shahararren malamin addinin musulunci ne mai ji da ilimi da addini da ƙuruciya. Yana da kirki ga kowa kuma da kyakkyawan ɗabi'u, abin koyi ga matasan samari na gari. Cikakken sunansa shine Muhammad Anwar Abuddin Muhammad Adnan. Alhaji Abuddin Muhammad Adnan, sanannen attajiri a yankin Afirka da kewaye, cikakken ɗan ƙasar Najeriya mazaunin garin Kaduna, yana da mata uku da yara. Babban shine George Kabir Abuddin Muhammad Adnan, alƙali ne, yana zaune a garin Kaduna shi ma da iyalansa a nan mansion na mahaifinsa. Sai kuma Hawwa'u tana aure a garin Kano. Sannan sai mai bi mata Anwar Abuddin Muhammad Adnan, sai kuma biyuninsa Arman da ya kasance sojan doctor ne, shi kuma shekaru 2 da suka gabata ya yi aure shi da matarsa Faɗuwa da ta kasance 'yar asalin Bauchi, suna zaune su ma a Kaduna, sai dai ba tare da ahalinsa ba, shi ya yi nasa gidan daban. Sannan sai Sakina da kuma Auta Harira. Sunan mahaifiyar Alhaji Abuddin ta ci, wannan dalilin yasa suke kiranta da Hairat. Dukkaninsu 'ya'ya ne wurin matar Alhaji Abuddin Muhammad Adnan ta farko, wato Hajiya Maryama da suke kira da Moma. Sannan sai matarsa ta biyu Barista Ikilima, yaranta uku duka maza. Wannan dalilin yasa Hairat ta taso a hannunta tun tana karama har aurenta. Sannan sai amaryar Alhaji Abuddin, wato Zainaba da suke kira da Bibi, tana da yara ita ma. Alhaji Abuddin Muhammad Adnan a halin yanzu yana zaune ne a garin Kaduna da iyalansa da ya tara a tamfatsetsen mansion nasa da ya gina. Mutum ɗaya ne baya zaune da iyalansa a wannan mansion, wato Arman, domin bai da ra'ayin zama, shi yasa yayi nasa gidan a wuri daban kuma yake zaune da matarsa. Wannan kenan. Fitowa daga ɗakin da yayi cikin nutsatsiyar tafiyarsa mai burgewa har ya ƙarasa ɓangaren da mahaifiyarsa take, ya kai hannu tare da buɗe ƙofar room ɗin ya shiga da wadatacciyar sallama ɗauke a bakinsa. Hajiya Maryama da ke tsaye ta kafa ma wuri guda ido, ta yi saurin juyowa tana duban shi tare da amsa sallama da ya yi ƙasa-ƙasa cikin shaƙaƙƙiyar muryarta da ba ta fita sosai. Da sauri ya ƙarasa wurin tare da kamo hannunta ya zaunar da ita gefen gado, ya dawo gabanta ya zauna a ƙasan kafet, hannunsa cikin nata yana fuskantar ta. Ya zuba mata idanu bai ce komai ba sai ma murmushi ya yi mata. Hairat tana cikin wani hali, so nake na ganta na rarrashe ta domin nasa tana buƙata ta a tare da ita a halin yanzu. Ta kai ƙarshen magana tana kawar da idanunta da suke cike tab da hawayen tausayin ɗiyar tata da ta rasa miji a ƙuruciyarta, ga ta kuma can gadon asibiti rai a hannun Allah. Ganin ta yi shiru da maganar ne ya sa ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya ce cikin nutsatsiyar muryarsa, Moma, ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allah babu abin da zai samu Hairat. Ki taya ta da addu'a kawai, Allah ya bata haƙuri da juriyar rashin sa ya kuma yi mata sauyi da alkhairi. Girgiza kai ta tana ci gaba da faɗin, babban mutum haka take kiransa. Ba za ka fahimta ba, amma waɗannan mutanen da suka kashe Muhammad saboda rashin imani da tausayi sun zalunce mu, kuma Ubangiji shine kawai zai mana hisabi da su, domin wata shari'ar sai a lahira. Don ko ba iya ahalin Muhammad da kuma ita Hairat suka zalunta ba, har da mu ma ahalin Hairat din, domin ba za mu iya jure ganinta a halin da take a yanzu ba. Sam zuciya ba za ta iya ɗauka ba. Ina fata hukuma su tsaya su yi bincike su gano waɗannan azzaluman kuma hukunci yayi aiki a kansu. Wulaƙantattun mutane azzalumai, tsabar rashin tsoron Allah har da tambarin ƙungiyar suka bari dan a san su suka yi. Sai dai abin takaicin ba za a iya musu komai ba sai dai fa addu'a, musamman irin ta iyaye ba za ta bar su ba. Insha Allah sai sun tagayyara, ƙarshen su ba zai yi kyau ba, da su da shugabannin su da masu ɗaure musu gindi suna abin da suka ga dama a cikin al'umma. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube, muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.